Fauziya, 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 Fauziya. Ita gaskiya tana kokuwa idan an faɗa ba ta ɓoye ba. Sharri da an yi wa ɗan uwa yakan zagayo ta kan ƴan uwa. Fauziya, to ki bar kuka, wani ba zai katse silar wani ba. Komai na duniya a duniya zai daɗe ba zai nisa ba. Fauziya ta wuce. Komai na duniya a duniya zai daɗe ba zai nisa ba.
Don Allah Zaliya, taimaka ki kira min Alhajin Abuja a wayanki mana.
Allah ya sawwaƙe na ci gaba da dakon nambar shi a wayana.
Amma na ga shi ne ya kai ki Abuja har kika samu mota ko?
Ke dai kin ganni da mota, amma ni na san abin da na riska a inda ya kai ni. Kin ga duk kazantar sana'an nan tamu? To wallahi tsabtacciya ce akan ta Alhajin Abuja.
To, gane min hanya. Wai makaho ya sai tsegumi. To ni ai nan duk shirye-shiryen zuwa bin shi zuwa Abuja nake yi.
Ban hana ki bin sa ba, kuma ba zan baki labarin komai a kansa. Amma ki shirya aikata zunubin da baki taɓa yi ba.
Kin gaskiya da bin gaskiya ba ta bar waɗansu sun tsira ba. Ƙarfe guda da belin amo idan ba ya samu burminsa ba. Yau duniya wata gangano a birni in ban da Fauziya ba. Fauziya, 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 Fauziya. Fauziya, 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 Fauziya.
Ya kike ne?
Kana Kaduna ne ko Abuja?
A'a, yanzu dai ina ƙoƙarin ɗaukan hanyar Abujan. Saboda wannan yarinyar Fauziya na shigo kuma wallahi ta walakanta ni. Saboda a ƙarshe ma ce min ta yi ta koma gida. Dan ba ma ita ɗauki wayar ba, da na buga ma wanta ne ɗauka tabbatar min cewa ta koma gida.
Ƙarya take yi. Saurayinta ta baiwa wayar ya ɗaga maka. Saboda haka, ka guji harka da ita. Yawo take a garin nan ko ina tana ɓata ma suna, wai mata kake yi wa safarar mata.
Fauziyar? Shikenan. Ba matsala, idan har na shigo Kaduna wallahi sai na ci mutuncinta. Ni za ta yi wa haka? Shikenan, ba komai.
To shikenan. Ki fi mu kyau, sannan kuma mu bar ki kamo mu a mota? Ai tazarar sai yayi mana yawa. Gara a zauna a hakan, kin fi mu kyau, mun fi ki farashi.
Kin gaskiya da bin gaskiya ba ta bar waɗansu sun tsira ba. Ƙarfe guda da belin amo idan ba ya samu burminsa ba.
Allah ya ga nufina a kanta.
Wata gangano a birni in ban da Fauziya ba. Fauziya, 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 Fauziya. Fauziya, Fauziya, Fauziya.
Ya ka ji ni shiru ko?
Duk ma da hakan ma, amma wannan ba shi ba ne makasudin kiran naka. Na haɗu da Intisar tana ta faman kuka, tana ta kuka. Eh, kaga irin wannan ba daɗi, kuma ta ce in ta kira wayanka ma baka ɗaga.
No, ba haka ba ne wallahi. Jiya ne da zan kwanta na sa wayar a silent. Kuma da na tashi ban ma bi ta kanta ba gaba ɗaya. Amma gashi ina shirye-shiryen tahowa.
Ok, to yau ɗin zaka dawo?
Insha Allahu, wanka kawai zan yi in taho.
Gashi nan yanzu muna tsaye da ita tana ta faman dariya tana fara'a. Eh, ta ma rasa ina za ta sa kanta kamar ta ƙwace wayar nan a hannuna.
No, ba sai ka bata ba, ka ce ta tafi gida. Ina dawowa ko gida ba zan shiga ba, zan kira ta mu fara gaisawa.
Ah, ta wuce gida kuma?
Kar ka damu, ba sai ka bata ba, kawai ta je.
To Allah ya kiyaye hanya.
Amin ya rabbi.
Yanzu to na san dai kin samu mafita.
Da dama dama dai, don ni kwanciyar hankali na sai na ga isowar shi. Don ka san lamarin ƙasar nan sai a hankali.
Gaskiya ne, amma dai yanzu kin samu nutsuwa. Kin kuma gamsu. Yayi kyau. Ni zan wuce kasuwa.
To Allah ya tsare. Na gode.
Eh, zan wuce kasuwa. To yayi kyau, a gaishe da gida.
To za su ji.
Yayi.
Kewar kaɗan albarka.
Wallahi ni ma na yi kewar ki, Hajjaji.
To ina baban naka da ƙannanka? Duk suna nan lafiya ko?
Wallahi dukkaninsu suna nan lafiya, suna gaggaishe ki.
Amsa, na gode ƙwarai. Yanzu wankan za ka fara ko kuma na haɗo maka shayi ka sha?
A'a Hajjaji, ƙyale wankan nan. Ba ni dai shayin in sha in fice.
Ka je ina kuma? Maimakon ka zauna a gida ka huta ko ma ka kwanta ka yi bacci.
Bacci kuma, Hajjaju? A'a, ficewa zan yi. So nake in je in ga 'yarki.
Lamir, ka bani hanya in wuce.
Zan baki hanya, amma ki yi haƙuri ki bani aron hankalinki don jin uzuri.
Hankali na bai yi rashin ƙimar da zan iya ara maka shi ba, saboda haka ka matsa min in shiga gida.
Yanzu kina nufin sai abu ba shi da kima sannan za ki bani shi?
Eh, kuma idan ka ci gaba da tare min hanya sai ka ji wanda tafi wannan zafi daga bakina. Dan ni ko ganin ka bana son yi balle jin muryanka. Ka tafi can wajen karuwarka da ka taho tare da ita. Na gode Allah da ya nuna min sabuwar hanya da ka canza tun gabanin mi aure.
A wayata fa kawai kika ga hotonta. Baki santa ba, baki ganni tare da ita ba. Amma me yasa zaki kira wata da karuwa? Ok, kina nufin ma karuwa ta ce kenan?
Ƙarfe guda da belin amo idan ba ya samu burminsa ba. Yau duniya wata gangano a birni in ban da Fauziya ba. Fauziya, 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 Fauziya.
Intisar. Intisar. Intisar.
Na'am Umma.
Wai me ke faruwa ne na ganki kina kuka?
Babu komai Umma.
Tun da kike, kin taɓa fita wajen shi ki damun da baƙin ciki ballantana kuka? Ko kina da wani farin cikin da ya wuce ki gan shi yau tare da ke ne?
Ki haƙuri Umma, dama muna saɓawa kuma mu shirya, faɗa miki ne kawai ba na yi. A ganina hakan ba hikima ba ne in dinga faɗa miki rashin daɗin da ke tsakanin mu tun yanzu.
Gaskiya Intisar, kin sa jikina ya sanyi. Yin haka ya sa na tabbatar da kin shirya ma zaman aure. A gaskiya Intisar, ban taɓa yaba hankalinki ba kamar yau. Ta yin haka ne ya tabbatar min da cewa kin shirya ma zaman aure.
Ita gaskiya tana kokuwa idan an faɗa ba ta ɓoye ba. Sharri da an yi wa ɗan uwa yakan zagayo ta kan ‘yan uwa. Fauziya to ki bar kuka, wani ba zai katse silar wani ba. Komai na duniya a duniya zai daɗe ba zai nisa ba. Fauziya ta wuce ta yi nisan da ba za ta dawo ba.
Fauziya 'yar mutanen ƙwarai ba a gane inda ta kwana ba.
Nisan gari da nisan dare ba a je a samu Fauziya ba. Kura ta san makwancin kare ba ta je hana shi ya kwana ba. Kin gaskiya da bin gaskiya ba ta bar waɗansu sun tsira.
Intisar. Intisar, ki tashi ki je ki ci abinci, na gama.
Na'am Umma.
Intisar.
Na'am.
Me ke faruwa ne haka kike ta tunani haka?
Babu komai Umma.
Ki daina wannan tunanin, Intisar.
To Umma.
Ki tashi ki je ki ci abinci, na gama.
To Umma.
Na ji daɗin zuwanki a wannan lokacin.
Ni kuma ban ji daɗi ba da na zo na ganki a wannan yanayin, duk da shekaran jiya na fahimci akwai damuwa a tattare da ke.
Tunani ke tare da ni ba damuwa ba.
Menene bambanci?
Ni ma na fahimci babu. Anya kuwa akwai dabarar mutum zai iya amsa laifin da ba shi ya aikata ba?
Ya danganta da irin laifin. Idan da cutuwa bai kamata ka amsa ba, idan ba cutuwa ba ma sai an ce ka amsa ba za ka amsa.
Ina jin daɗin zama da ke saboda kikan yawaita bani shawara ke kanki ba tare da kin sani ba.
Duk ranar da na baki shawara, ni dai na san shawara na baki. Babu sigar bayyana miki saboda ba ta haka kika zo min ba.
A ce ina yini?
Lafiya kalau Adnan.
Ina gaji.
Lafiya kalau, ya manya, ya mutan gida?
Suna na ƙara wallahi, sun ce a gaishe ki.
To ina amsawa. Sannu. Bari in tashi.
To shi ke lafiya. Abokina, wannan zuwan naka ai shi ake kira mamaya.
Tunda kai ka ƙi zuwa ba? Ni haushinka nake ji ma fa. Ka kira wani ka tura na Hadeja. Kai baka zo mun haɗu ba? Sannan baka sake ce mun komai akan maganar ba.
Wallahi tafiyar ce ta sauya. Amma yanzu tun da ka zo, ai sai ne ma bayanin duk abin da ya faru.
Wannan kuma sai ka je. Tunda yanzu abin da na zo shi za a yi. Ga shi biki na ta matsowa, ga shi kuma ina son koma Abuja. Sannan in na tafi shi ɗin ne zai ƙara dawo da ni. Shi sa ma yanzu na zo saboda mu haɗu da mutanen mu na nan mu tattauna sai na ji akan me da me aka shirya.
Haka ne, to mu je wajen in ya so sai kai mun bayani ko?
An ga restaurant ɗin nasu yana da kyau, sun yi gyara sosai. Ga abincin ma kuma duk sun gyara shi komai ya.
Lami.
Fauziya?